Alhamdulillah, yayin da gwamnatin Amurka take fata Jamhuriyar Musulunci ta tsiyace, ta mugu tsiyace wadda ba za ta taɓa farfadowa ba, sai gashi Jamhuriyar Musulunci a yau ɗin nan ta gano wani tattalin arzikin ƙasa, ta gano iskar gas wacce kimanin value ɗin adadin wannan gas ɗin nan in aka sai da shi ana maganar kusan dala biliyan 500 shi ake magana. Wannan shine sabon tattalin arzikin da Jamhuriyar Musulunci ta bayyana ta same shi a ƙarƙashin ƙasarta. Kila ma Amurka ta san da irin wannan abu, shi yasa ma take ta haifar da wayannan bala'i bala'in. Yanzu kasancewar an samu iskar gas, wadatuwar iskar gas, Allah ya yi yawa da irin ƙasashen da za su su ta birin cewa a bar su ma su karɓi wannan albarkaci na Jamhuriyar Musulunci, kasancewa komai nata da arha yake. Wannan kaɗan daga ikon Allah ne. Yayin da kuke so ku ga rugujewar maƙiyanku kai, yayin da kuke so ku ga rugujewar maƙiyanku, sai kuma ku ga Ubangiji ya ɗaukaka shi. Ubangiji yana al'amuransa ta yadda al'umma ba sa tunani. Wannan ci gaba ne da Jamhuriyar Musulunci take samu a wannan 'yan kwanakin, yayin da maƙiyanta suke so su ga ta durƙushe ga baki ɗaya. Allah ka ci ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci.
Mun rayu da iyayenmu da shehunanmu, mun gani. A cikin kuwa ya taɓa jin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya yi magana akan sabon Annabi? Shi wanda yake maka magana yanzu ya fi maka Shehu Ɗahiru ne? Wa ya taɓa jin Maulana Shehu Ibrahim Sale yana magana munana akan sabon Annabi? Wanda yake maka magana yanzu da sunan malantan ya yi maka Shehu Ibrahim Sale? Wa ya taɓa jin Shehu Atiku ko Shehu Tijjani mai hula ko Shehu Usman Zango ko Shehu mai hula ko Shehu Tijjani Usman Zango Bare Bari ko Shehu Al-Miskin ko Shehu Muhammadu Amin ko Shehu Ado Musa Tafawa Balewa ko wani daga cikin shehu ne, wa ya taɓa ji ya zauna ya zagi sabon Annabi? Ya ga shehunan da kun rayu da su jiya jiyan nan kawai shi ke don kuma zo a raina ku, kawai wani gardi kawai ya iya sa gilas ya zauna yana magana yana batan sabon manzo Allah. Wannan wajibi ne, yan uwa, dole a kiyaye girman sahabban manzon Allah, abin kiyayewa ne. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya faɗa kamar yadda mai Al-Yaqutatul Farida ya kawo, Shehu Muhammadu Nazifi cikin Al-Yaqutatul Farida: wa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsairi ka tsacin ma da bibi numailati. Aikin mu da aikin sahabbai, sahabbai kaman aikin su tafiyan shirwa yake yi, shawo a sama igil yana gudu, to haka aikin sahabbai yake tafiya. Mu kuma aikin mu kaman aikin ant, tururuwa yadda take tafiya a ƙasa, haka aikin mu yake. Da haka mu nemi albarkar sahabban Annabi. Shi yasa daga cikin sharaɗin Shehu Tijjani an haramta ka ziyarci dukkan waliyi, amma za ka ziyarci sahabban Annabi a duk yadda suke, saboda su girman su na daban ne. To wani yana daga kaɗan daga cikin alamomin san manzo Allah. Muna roƙon Allah ya tabaraka ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya dafa muku. Kuma insha Allah, kamar yadda Sheikh Bashir ya faɗa, yan uwa, riƙe da rigan Shehu Tijjani, kar ku dinga bari jam'i na zikirin Juma'a, jam'i na wazifa, lazimin safi da lazimin yau yana shige. An shiga cikin wani irin zamani mai haɗarin gaske. A riƙe duk yadda za a yi, ka tashi da nan, ka tashi da safe, ka tabbatar ka yi booking a bankin ka na la ilaha illallah, ka yi booking din astaghfirullah ɗin na istighfari, ka yi booking din salatin Annabi 100, saboda baka sani ba yadda rayuwa ta rikice. Kafin yamman kuma ka tafi, kaga in ka tafi, ka tafi a wanke fes fes. Sannan da yamma ma ka yi wannan booking ɗin 100, an yi wazifa tare da kai, ka yi wannan bankin ka kullum ya zama yana rayuwa da waɗannan zikira. To haka za a samu Allah lafiya. Muna roƙon Allah wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka.
Tirƙa shi wannan da zafinta. Wato wannan abun ya matuƙar bani mamaki, ya matuƙar bani dariya, sannan kuma ya matuƙar sa na ji tausayin wa'annan munafukan mutanen. Wai kun san me yake faruwa? Ƙasashen Larabawa nan, idan muku manta ba, na faɗa muku Turkiya ta munafurci kanta, wanda munafuncin ya zo yana cinta. Saudi Arabia tana tunanin cewa Amurka za ta taimake ta, wanda ya zamana Amurkan tana gani, tana gani, tana roƙon Amurka ta zo ta taya ta buɗe Bab al-Mandab, ta ƙi taimakonta. Wanda kowa ya san cewa Pakistan tana tare da Iran ne saboda ta fahimci Iran ce rufin asirinta a Gabas ta Tsakiya. Yanzu maganan da shi shugaban ƙasar Turkiya ya ce idan har ƙasan ƙungiyar NATO ba su zo suka goyi bayan shi ko kuma suka yi Allah wadai da abin da ƙasar Isra'ila take masa a Syria ba, zai fita daga ƙungiyar NATO. Yanzu maganan da ake, sun tura wa ƙasar Iran wasiƙa, sun zauna sun tura wa Iran dan Allah ta zo ta shiga wannan ƙungiyar tasu, haɗakan tasu ta Laraba, ta zo ta jone tare da su domin su kawo wa Gabas ta Tsakiyar mu na ci gaba da samun abubuwan da ake so. Kuka ce ku shegu ne, kuka ce ku shegu ne. Wato in faɗa maka, kaga wannan mutanen, ko da munafurci, ko da munafurci, ko Amurka ta turo su a wannan abin, ya nuna ƙarar rashin nasaran Amurka da wannan ƙasashen Larabawan.
Abin da fa Iran ta yi shekaru tana neman su ne, take cewa ku zo mu zauna mu haɗa kai mu gina yankinmu. Ku zo mu zauna mu fita batun wayannan Turawan, ba za su taimake mu ba, mu taimake kanmu. Wayannan Turawan mu daina dogaro da kansu, mu dogara da kanmu. Mu daina cewa makamansu za mu yi amfani da su, mu ƙirƙiri namu. Kwakwalwa gare su, ƙwaƙwalwa gare mu. Suka ce su ba za su ji ba. Yanzu gashi nan sun zo suna roƙon Iran da ta shiga wannan ƙungiyar tasu, wanda koda da munafurci wannan abun yake, koda haɗe-haɗe ne, ko Amurka ta turo su, Alhaji, wannan abun wallahi ya ƙara fito da nasarar ƙasar Iran. Yanzu sai abin da Iran ta ce a Gabas ta Tsakiya. Kana gani yanzu ko Iran ta yarda ta karɓe su a ƙungiyar ta shigo, wace ce jagora a ƙungiyar? Abin da ta daɗe tana bin su. Wato su fa Larabawa na akwai abin da ba su gane ba, wanda masu kallon mu da yawa ba su fahimta ba. Kun ga wannan duk ƙasashen Larabawa nan, wallahi ta Isra'ila yaƙi suke yi. Wani zai ce me yasa, ko kuma akan me na ce haka? Wayannan ƙasashen Larabawan ba su da muradi sai muradin Amurka, sannan ita kuma Amurka ba ta da muradi sai na Isra'ila. To ka gaya min, last last suwa kenan ake tayawa, suwa ake taimaka, suwaye ƙasar Isra'ila da Amurkan suke yi wa aiki? Suwaye Amurka da su ƙasashen Larabawan kai suke yi wa aiki? Isra'ila. So koda kun ji sun zo, ƙasa ta fito ta ce ba za ta bata kaza bata kaza, wallahi ƙarya suke yi. Yanzu me ita Turkey ta gama faɗan cewa idan har ƙasar Isra'ila bata daina kai ma 'yan Palestina hari ba, su za su kai ma ƙasar Isra'ila hari. Isra'ila ta tashi ƙarya ta su a idon duniya. Manya-manyan abubuwan da suke yi a Syria da kafa ƙarfin sojan su da suke a Syria, shi ƙasar Isra'ila ta ringa kai wa muggan hare-hare. Ko na kawo sun kun ga sun harba musu? Wanda aka taɓa gidansa bai fara ba, shine za a taɓa gidan ɗan uwansa ya je yi. So na ji daɗin wannan wasiƙan, wannan zauna da suka yi suka tura wa ƙasar Iran janyo ta a cikin ƙungiyarsu. Idan Iran ta ga dama, idan ta ce a'a, ba wanda zai ga laifinta, saboda ita ce ta fara wannan ƙudurin. Sannan idan ta fahimci da munafurci abin, za ta iya ƙin karɓa, kuma za ta iya karɓa ko da ta fahimci akwai munafurci akan abin, saboda ta sarrafa su, ta juya su, ta dawo da su akan hanya madaidaiciya. Kamar yadda suka faɗa jiya, sun ce dole ne yanzu za su ga ƙasashen Larabawa nan su yi, tunda sun fahimci lalima da magana cikin sanyi ba za ta yi da su ba, kamar yadda Amurka take controlling nasu, ta saka su dole su yi rashin adalci, ita kuma sai ta ringa saka su dole sun yi adalci, ko sun so ko sun ki. Sun fahimci cewa ba mafitan, yanzu Iran din ake janyowa. Za mu jira mu ga yadda za ta kaya. Allah ya sa mu.